Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, yanzu za mu ɗora karatunmu akan abubuwan da muka yi a baya. Yau gidana an samu ƙaruwa. To, masha Allah, Allah ya sa mu cika da imani kuma Allah ya raya mana su. Alhamdulillah. To, yau tun da cikin fara'a nake, wannan karatun watakila zai man daɗi sosai fiye da wanda na yi a baya. To, yau za mu koya musan menene Window Explorer. Idan aka ce Window Explorer, watan wani waje ne za ka shiga a kwamfuta wanda za ka tarar da duk wani inda folders da wasu kayanka da su hotuna da su menene, su waƙoƙi, su fim, inda ya kaman kasuwa ne na baje koli. Idan ka shiga wajen, za ka ga cewa za ka ɗauko kaya daga nan wajen ka zo ka ajiye shi anan, ka ɗauko daga nan ka ajiye shi anan, ba tare da sai ka fita daga gate sannan ka je ka dawo sannan ka zo ka yi abin da za ka yi ba. To, yanzu bari mu buɗe. Shin menene Window Explorer tukunna? Window Explorer shine inda muke buɗewa don mu yi amfani da abubuwan da ya kamata. Menene Window Explorer? Simply shine kamar nan in na zo na ce My Computer, na buɗe, kaga ɗin nan. Yanzu idan na ce desktop, duk abubuwan da suke kan desktop ɗina, wannan folders ɗin da muke gani a nan baya, wa'annan gabaki ɗayansu su ne a nan, su ne a cikin nan. To, misali, don me yasa za a yi Window Explorer? Yanzu misali a ce document ne a cikin nan, wannan folder ɗin nan, document, inda duk wayannan suke. Ina so in kwafo abu a nan in kawo shi kan desktop. Hanya uku zan iya bi: ko in yi right click in ce copy, ko in right click in ce copy, ko kuma a'a, in danna control, in na clicking so ɗaya akai, in danna control, in danna C, kaga control C kenan. Ko kuma a'a, idan na yi wannan copy sai na zo nan kan desktop ɗina, idan na zo kan desktop, kan clicking kan komai, ko in ce control, in danna control akan keyboard ɗina, sannan danna V, letter V, U V W, yawa, letter V ɗin ina dannawa za mu ga ya zo. Kun gan shi nan ya zo ko, Ahmad ɗin nan ko? To, misali a ce ba ina son in komo nan document, a ce misali wannan ina so in yanke shi baki ɗaya daga nan, ba wai in kwafo shi in kai desktop kuma in bar copy a nan ba, a'a, so nake fita daga cikin nan folder ɗin nan, document baki ɗaya ya koma kan desktop. Me zan yi? Is either in ce ko in ta hanya biyu, in ce right click in ce cut, ko kuma a'a, in zo in ce control X, ba S ba, ba S na Sani ba, X, X, yawa, X Y Z, yawa. Idan na danna control ɗina, in danna shi, san danna X, kaga na yanke shi daga nan kenan. Sai zo desktop, sai zo in ce control V, in yi pasting ɗinsa a nan, control V, kagan shi ya zo nan. Idan muka koma document ɗinmu, za mu ga babu shi kuma a nan, dama a daidai nan muka kwafo shi, kaga ya bar nan kenan. To, haka zalika duk waɗannan duk abubuwan da kake da su, idan kana kamar yanzu videos, in kana da video zaka kwafo shi. Zan iya ɗauko video ɗina in kawo in sa a desktop, ko kuma in ɗauko in sa shi a wani folder ko a nan. Duk abin da nake so in yi, ba sai na wahala na fita daga can sannan sake buɗe wani waje in yi waya da sauransu ba. Ta wata hanya kuma da za mu iya wani aikin, kamar yanzu misali a ce ina son kwafo wannan aikin in kawo shi kan desktop dai, zan iya clicking in danne, bari in ɗauke hannuna daga kan click ɗin ba, sai in jawo shi, shine drag and drop. Zai zo nan, ka gani, zai ce move to desktop. Gashi nan yana ce mu move to desktop ko? To, idan na sakewa, to kaga ya zo kan desktop ɗina, gashi nan. I mean, sorry, ya zo kan desktop ɗina, gashi nan. A'a, ya sunan folder ɗin ne ma? Anyway, ya dai zo kan desktop. Ko kuma bari mu sake gwada wani saboda mu riƙe sunan. Misali a ce wannan 002 ɗin nan, ko kuma bari mu ce wannan Abba, sai na ce Abba, in clicking ɗinsa, move to desktop. Yanzu sai in buɗe desktop ɗina, sai in clicking guda ɗaya, sai in ce in danna A. To, gashi nan, kun ga Abba ya zo nan kan desktop ɗina. To, wannan haka ake yi a ayyukan idan muna son ya kasance cewa muna da mu ɗauko daga nan, mu kwafa daga nan, ko mu yanko abu daga waje kaza mu je mu kai shi inda muke so. Duk wannan shine.
Za mu yi amfani da shi a nan. Kuma duk abin da muka yi deleting, kamar yanzu yadda na yi deleting wannan, za mu gan shi a recycle bin, watan zai kai shi cikin bola. Amma idan ka zo nan recycle bin, ka zo ka ce to gabaki ɗaya yanzu sai na clicking account da nake so, sai na ce to, sai na danna delete daga keyboard ɗina. To ya ce, "Are you sure you want to permanently delete?" Idan na deleting daga nan, shikenan, har abada ya fita daga cikin kwamfuta na gabaki ɗaya. To wannan shine game da Window Explorer. Insha Allah gaba karatunmu na gaba za mu ga me zai faru, insha Allah rabbi.